Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila ta ce ta kashe sakataren Majalisar Tsaron Iran Ali Larijani. Hukumar samar da abinci ta duniya ta gargaɗin za a iya jefa ƙarin mutane miliyan 45 cikin matsananciyar yunwa idan aka ci gaba da yaƙin Isra'ila da Amurka kan Iran. A Najeriya, bayanai na ci gaba da fitowa daga jihar Borno bayan harin da 'yan ta'adda suka kai birnin Maiduguri a daren jiya, inda gwamnati ta ce ta samu bayanan sirri da farko, amma 'yan bindiga suka shammace ta.
Ba yi tsammanin za su yi amfani da yara ƙanana ko keke napep su kawo wannan harin ba. Muna tsammanin za su yi amfani da motocin ɗiba itace, kuma irin wanda suke zuwa su yi a yawanci dai kamar suna amfani da mata masu hijabi da sauransu. Sun ɗan canja salo ne.
Har ila yau a Najeriya, hukumar rashin miyagun ƙwayoyi NDLEA ta ce ta kama kayan maye da aka shirya amfani da su a yayin bukukuwan sallah a jihar Kano.
Mun yi ƙoƙari mun ƙaddamar da wani samame ne wanda muka sama suna Ramadan Mubarak, kuma mun taɓa wurare da yawa da muka san cewa ana irin wannan miyagun sha'ani. Mun kama fiye da kusan rabin ton na ƙwayoyi kala-kala.
To akwai duk waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma sai na fara da karanto muku labaran duniya. Kwanaki 17 bayan kashe jagoran addinin Iran, Isra'ila ta ce a yanzu ta kashe na hannun damansa Ali Larijani. Kafofin yada labaran Isra'ila sun ruwaito cewa an kai wa shugaban majalisar tsaron ƙasar hari ne a wani hari da aka kai cikin dare a wani gida da yake ɓoye.
Larijani was under US sanctions for his role in repressing
Ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar kenan yake cewa Amurka ta sanya takunkumi kan Larijani saboda rawar da ya taka wajen murƙushe Iraniyawa, inda ta sanya ladan dala miliyan 10 ga wanda ya kashe shi, amma su sun yi hakan a kyauta. Isra'ila ta ce ta kuma kashe kwamandan dakarun sa kai na Basij Gholam Reza Soleimani. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce ya umarci sojoji da su ci gaba da farautar jagororin Iran. Inda ya ta tabbata, mutuwar Larijani za ta kasance babbar koma baya ga yadda Iran ke gudanar da yaƙin ta, sakamakon yadda ake kallonsa a matsayin mutum mafi mahimmanci a cikin gwamnatin. A gefe guda kuma, Iran na ci gaba da kai hare-haren ramuwar gayya kan hare-haren da Amurka da Isra'ila ke kai mata a yankin. An sake kai wa babbar cibiyar makamashi ta ɗaiɗaiɗar Larabawa da ke Fujairah hari cikin dare, yayin da wani harin ya faɗa wata tankar mai da ke kusa. A Iraƙi kuma, ofishin jakadancin Amurka da ke Bagadaza ya fuskanci hare-hare da jirage marasa matuƙa da rokoki daga wasu da ake zaton mayaka ne masu goyon bayan Iran. Farashin man fetur ya ɗan tashi na wani lokaci bayan da aka samu rahotannin cewa ba lallai ƙasashen Turai ƙawayen Amurka su taimaka wajen buɗe mashigin Hormuz ba. Hukumar samar da abinci ta duniya ta gargaɗin cewa idan aka ci gaba da yaƙi a yankin Gabas Tsakiya har zuwa ƙarshen watan Yuni, tashin farashin kayayyaki zai iya jefa ƙarin mutane miliyan 45 cikin matsananciyar yunwa. Mataimakin daraktan hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya Carl Skau ya bayyana hakan a matsayin wani hasashen mai ban tsoro wanda ya ce zai kai matsalar ta yunwa a duniya zuwa wani mataki da ba a taɓa gani ba. Yaƙin ya janyo tashin farashin man fetur a duniya, inda ya ƙara tsadar sufuri da samar da taki da kuma noman zamani. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan BBC Hausa. Majiyoyi daga sashen binciken gawarwaki na ma'aikatar lafiyar Afghanistan sun bayyana wa BBC cewa an kawo musu gawarwaki sama da 100 bayan hare-haren Pakistan na jiya Litinin. Rahotanni sun kuma bayyana cewa wasu daga cikin gawarwakin ko gane su ba a iya yi saboda raunuka. Gwamnatin Afghanistan ta ce an kai harin ne a asibitin kula da masu taɓin ƙwaƙwalwa. Sai dai ita kuma Pakistan ta nanata cewa ta kai harin ne akan abin da ta kira ma'ajiyar makaman 'yan bindiga.
Taliban government officials have said that there was no military facility near the site.
Wakilar BBC ta ce gwamnatin Taliban ta ce babu wani sansanin soji kusa da wurin da aka kai harin.
Shugaban Najeriya ya umarci manyan hafsoshin tsaron ƙasar su gaggauta isa birnin Maiduguri na jihar Borno, inda aka kashe aƙalla mutum 23 a harin bama-bamai a jiya Litinin. Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da harin, inda ya bayyana su a matsayin muggan ayyukan 'yan ta'adda a ƙoƙarin su na sanya tsoro a zukatan al'umma. Jami'ai sun ce an samu fashewar abubuwan ne bayan da sojoji suka daƙile wani hari da wasu da ake zargin mayaƙan IS ne suka kai a wani sansanin soja da ke kusa da Maiduguri. Rundunar sojan Najeriya ta gargaɗin barazanar karuwar hare-hare a yankin arewa maso gabas a wannan lokaci na ƙarshen watan Ramadan. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce an kashe shugaban majalisar tsaron ƙasar Iran Ali Larijani a wani harin da aka kai cikin dare. A ranar Juma'ar da ta gabata ne dai aka ga babban jami'in tsaron na Iran a bainar jama'a yana halartar tattakin ranar Kudus. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Kafofin yaɗa labaran Isra'ila sun rawaito cewa an kai wa Ali Larijani hari tare da ɗansa a wani gida da suke ɓoye a ciki. Isra'ila ta kuma ce ta kashe kwamandan dakarun sa kai na Basij, Gholam Reza Soleimani. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce an kawar da Larijani, kuma da shi da Firaminista sun umarci sojoji da su ci gaba da farautar shugabannin Iran.
ראש הממשלה בנימין נתניהו ואני הנחינו את צה"ל.
Ni da Prime Minister Benjamin Netanyahu mun umarci rundunar IDF da ta ci gaba da farautar shugabannin gwamnatin Iran su kuma ci gaba da sare kan macijin tare da hana shi sake tsirowa.
אני הנחינו את צה"ל.
Shi dai Larijani tsohon mai shiga tsakani ne kan batun nukiliyar ƙasar, kuma kusanci ne ga marigayi jagoran addini Ayatollah Ali Khamenei, wanda aka kashe a ranar farko ta yaƙin. Bayan kashe Ali Khamenei, rundunar ta IDF ta ce Larijani ya ci gaba da aiki a matsayin jagoran gwamnatin Iran, kuma ya jagoranci yaƙin da take da Isra'ila da sauran ƙasashen yankin Gulf. A halin da ake ciki kuma, Isra'ila ta ce ta tura karin dakaru zuwa kudancin ƙasar Lebanon yayin da take ci gaba da kai hare-hare ta ƙasa kan ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran. Ta kuma ce an kai hari kan wuraren da Hezbollah ke da iko da su a birnin Beirut. Mazauna babban birnin ƙasar da sun ba da rahoton fashewar abubuwa masu ƙarfi a cikin dare. Tun da farko dai manyan ƙasashen Turai huɗu da Canada sun buƙaci Isra'ila ta nuna sassauci a Lebanon, suna masu cewa amfani da dakaru wurin kai hari ta ƙasa zai haifar da mummunan bala'in jin ƙai. Gwamnatin ƙasar Lebanon dai ta ce sama da mutane miliyan 1 ne suka rasa matsugunansu sakamakon har-haren na Isra'ila.
To a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad. Idan muka je Najeriya, bayanai na ci gaba da fitowa daga jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar bayan harin da 'yan ta'adda suka kai birnin Maiduguri tare da tayar da bamabamai uku a sassa daban-daban a yammacin jiya Litinin, lamarin da sanadiyar mutuwar mutane da dama. Tuni kuma hukumomin ƙasar suka fara ɗaukar matakai kan lamarin, inda shugaban ƙasar Bola Tinubu ya umarci hafsoshin tsaron ƙasar su tattara su tafi birnin da harin ya faru domin inganta tsaro da kuma daidaita lamura. Ga rahoton Muslim Muhammad Yusuf.
Harin na bama-bamai da aka kai birnin Maidugurin dai ya hallaka mutane sama da 20 yayin da sama da 100 suka jikkata. Tuni gwamnatin ƙasar ta nuna takaicinta game da faruwar lamarin tare da yin Allah wadai, inda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni ga hafsoshin tsaron ƙasar da su tafi jihar ta Borno domin ɗaukar matakan da suka dace. Shugaba Tinubu, wanda yake kan hanyarsa ta zuwa Birtaniya domin amsa gayyatar Sarki Charles, ya miƙa ta'aziyya ga waɗanda lamarin ya shafa tare da shan alwashin ganin bayan 'yan ta'addan. Rundunar 'yan sandan jihar ta Borno dai ta ce ta tattara alƙaluman mutanen da suka rasu da ma waɗanda suka jikkata. Ga ƙarin bayanin da kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Nahum Kenneth da mun.
Ya kai mutane 23 wanda mun samu cikakken information cewa sun rasu, da kuma akwai mutane guda 108 wanda suka ji ciwo a cikin wannan incident din. Amma bayan haka kuma akwai police EOD team wanda suka a ƙarƙashin directive na shi commissioner 'yan sanda na jihar Borno, wanda ya ba da umarni musu akan cewa su fara clearance operation wanda jiya da dare suka yi don su duba ko akwai irin ko secondary device a wurin. So bayan haka kuma ana kan patrol a cikin birnin Maiduguri, kuma muna kan bincike mu samu ya aka yi wannan incident ya faru da kuma su waye ne suka yi wannan incident din.
Gwamnatin jihar ta Borno dai ta ce ta samu bayanan sirri tun kafin faruwar lamarin, amma kuma 'yan ta'addan sun mamaye su. Farfesa Usman Tar shine kwamishinan tsaro da yaɗa labarai na jihar.
Ba yi tsammanin za su yi amfani da yara ƙanana ko keke napep su kawo wannan harin ba. Muna tsammanin za su yi amfani da Wato motocin ɗiba itace wanda suke zuwa daji wanda ake kira kurkura dai, manya-manyan motoci kuma irin wanda suke zuwa sai a tare, yawanci dai kamar suna amfani da mata masu hijabi da sauransu. Sun ɗan canja salo ne gaskiya. Kuma ban da wannan, sun kawo hari ba iyaka, ba ta lissafi iya hari da aka kawo, kuma an mayar su, an yi magani su. A wannan shine wani salo ne suka canja, suka dan samu galaba. Amma yanzu an doki mataki. Misali, kowanne keke napep da an gani yanzu za a tsayar a yi bincike. Kuma ban da haka, an hana mutane taro saboda shan ruwan iftar da taro dai haka, kowa ya je gidajen shi ya yi al'amuran shi. Taron nan dai ya abu na hana. A masallaci kuma jama'a an ga musu su yi sallah a masallacin da ke kusa da unguwansu.
A 'yan kwanakin nan dai 'yan ta'adda na ci gaba da kai har-hare a Najeriya, inda ko a cikin makon nan an ruwaito cewa wasu da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne sun kai hari kan wani sansanin soji da ke yankin Ajilari a wajen birnin Maiduguri na jihar ta Borno. A makon da ya gabata ma ministan tsaron ƙasar Christopher Musa ya gayyaci hafsoshin tsaron Najeriya zuwa wani taron gaggawa. Shugabannin tsaron dai sun ce tuni suka yanke shawarar sauya dabarun yaƙi, yayin da shugaban ƙasar ya ba da umarnin a gaggauta samar da sabbin kayan aiki domin ƙarfafa yaƙi da ta'addanci a Najeriya. Muslim Muhammad Yusuf, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu a Najeriya, hukumar hana da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA ta ce ta kama rabin tan na kayan maye a cikin wannan watan na Ramadan da waɗanda aka shirya amfani da su a yayin bukukuwan sallah. NDLEA ta ce ta kama ƙwayoyin ne da waɗanda ake zargin dilolin ƙwayar ne a unguwanni da dama da tashoshin motoci daban-daban da ke jihar Kano ƙarƙashin wani samame da suka yi wa laƙabi da Ramadan Mubarak. Dahiru Lawan Yahaya shine shugaban hukumar, ya kuma yi wa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani.
Kamar dai da mutane suka saba, 'yan shaye-shaye sukan yi amfani da wannan damammaki na bukukuwa da kuma salloli da ake yi su yi lalata irin nasu na shaye-shaye. To saboda haka muka baza koma da kuma ƙoƙarin bincike. To shi ne kai mu ga lalubo wa'annan kuma da kuma kama su da kuma ƙwato wa'annan miyagun ƙwayoyi daga hannun miyagun mutane a lunguna da yawa na wannan jiha. Mun yi ƙoƙari mun ƙaddamar da wani samame ne wanda muka sama suna Ramadan Mubarak, kuma mun taɓa wurare da yawa su unguwa Badawa, cikin gari, tashar Rimi, tashar Rami, duka nan wuraren da su Ƙofar Mata har da Research, duk wa'annan area ɗin muka tattaɓa inda muka san cewa ana dandazon jama'a ana irin wannan miyagun sha'ani.
To kamar ya yawan waɗannan kayan miyagun ƙwayoyi da kuka kama?
Eh to kamar yadda ka gansu yanzu dai a kamen da muka yi mun kama fiye da kusan rabin ton na ƙwayoyi kala-kala daga tabar wiwi zuwa kwalaben codeine da kuma ga pregabalin da sauran dai miyagun ƙwayoyi. Mun kama ya kai kusan kilogram 500.
Akwai waɗanda kuka samu nasarar kama waɗanda ake zargi su ne suke da ta'ammali da kayan?
Akwai wanda aka kama su, wanda aka kama ake zargin su ne diloli masu kawowa, kuma yawancinsu da an caje su, an rubuta takarda za mu ga gurfanar da su gaban kotu. Wasu ma mun riga mun gurfanar da su, wasu kuma ma mashaya ne kawai su wayannan mun ƙoƙari mu gyara musu, nusar da su matsalar shaye-shayen da kuma ƙoƙarin dawo da su cikin al'umma bayan muna ganin kamar sun fahimci illar shaye-shayen.
Kamar yanzu wane ƙarin matakai kuke ɗauka wajen ganin cewa wannan biki na sallah da za a yi wajen kakkaɓe jihar Kano daga masu haɗa irin waɗannan miyagun ƙwayoyi kuma suna ta'ammali da su?
Eh, muna ta ƙoƙari mu shiga lungu da saƙo, kuma mun baza koma ko ina muna neman bayanai da labarai, sannan kuma muna haɗa kai da masu unguwanni da masu ƙasa da kuma masu hannu da shuni su taimaka duk inda suka ji labarin wa'annan miyagu su sanar da mu, kuma za mu azama mu je mu tabbatar da cewa mun daƙile wa'annan abubuwa. Kuma alhamdulillah kwalliya na biyan sabulu, don ko a yau ma wasu ƙungiyar sun zo musamman suka zo su godiya akan irin abin da aka taimaka musu da shi na wajen kame da irin wannan bayan sun ba da labari mun je mun kama mutane.
Dahiru Lawan Yahaya kenan, shugaban hukumar NDLEA a jihar Kano.
To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 14 a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahoton mu na musamman. A Najeriya, hauhawar farashin mai da ke karuwa a sakamakon rikicin Gabas Tsakiya na ci gaba da jefa al'ummar ƙasar cikin halin kakanikayi kamar sauran takwarorinsu na ƙasashen duniya saboda tashin goron zabin da kayayyakin masarufi na yau da kullum ke yi. Wannan yasa jama'ar ƙasar ke kokawa don neman mafita daga hukumomi. Ahmad Wakili ya yi mana nazari kan wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Rikicin Gabas ta Tsakiya wadda ya jefa Amurka da Isra'ila a ɓangare guda fafatawa da ƙasar Iran, wadda ita kuma dalilin yakarta da ƙasashen ke yi ta hanyar kai mata hari daga wasu sansanonin sojin Amurka da ke ƙasashe makwabta, hakan ya sanya Iran ɗin rufe mashigin Hormuz, wanda jiragen ruwan duniya masu dakon man fetur ke bi don isar da mansu ga ƙasashen Turai da sauran sassan duniya. Rufe wannan mashigi ya kawo tarnaƙi ga hada-hadar man fetur a kasuwannin man a duniya, wanda hakan ya haɗa hadda Najeriya. To kan wannan batu ne na dubi halin matsi da wasu al'ummar Najeriya suka shiga, inda na fara da wani gidan mai da ke kan hanyar Abuja zuwa Kefi a jihar Nasarawa a Najeriya. A nan ina wani gidan mai ne da ke kan hanyar Abuja zuwa Kefi, inda na ga jama'a sun yi cucurundo ana gudanar da saye da sayarwa. Sai dai abin nan na lura da shi, daga masu sayen zuwa masu sayarwa ma duk fuska a murtike. Bari da in ƙarasa ciki domin ganin irin wainar da ake toyawa.
Sunana Adamu Muhammad Taraba.
To yaya batun man fetur?
Man fetur yanzu ba su da tsayayyen farashi, kowaye kawai yanayin imaninsa, yanayin yadda yake tsaye da farashinsa. Wasu suna sayarwa 1,300, wasu kuma suna sayarwa 1,200 da naira 70 ne. Haka muke sayan man fetur yanzu.
To yaya kuɗin yana fita bayan kaya sayan man kaya aiki?
Gaskiya ba safai kuɗin yake fita ba, don wani lokaci ma kana iya sayan man fetur ɗin ma ya ƙare ma kuɗin da ka sayi fetur ɗin ma bai dawo ba gaskiya.
To yanzu wani kira kake da shi wa hukumomin Najeriya?
Hukumomin Najeriya kiran da nake yi a kai shine yanzu su taimaka dai su duba halin da bayin Allah ke ciki a yanzu a game da abin da ya shafi man fetur, saboda a samu sauƙin rayuwa, don man fetur shine ke bai da komai a Najeriya. In dai yayi gaba, ma'ana wurin tsada, to komai yana iya canzawa yayi tsada, in yayi sauƙi kuma ana iya samun afuwa, abubuwa su yi sauƙi.
Yau kuma nawa ka samu?
Yau abin da na samu dai da na fito naira 12,000 ne, amma wani lokaci in na fito kafin wannan rikicin ina iya yin 20,000, 25,000.
Man nawa kake sha a babur ɗinka?
Yana shan mai kamar na 500, na 1,000, 2,000, 3,000, 5,000 wata rana.
To kafin hauhawar farashin man nan dama nawa ne kake samu in ka fita aiki?
Eh, na fita ina samu kamar 10,000, amma yanzu gaskiya ko 5,000 ma samun shi da kyar.
Sunana Idris Musa, harkan tuƙi dai sai dai godiya, har ga Allah muna shan wahala a tsarin yanzu.
To ga ka a gidan mai, yaya litar?
Yanzu mun zo shan mai an ƙara kuɗi. Da muna lallaɓa a hakan ma da ƙyar kake tayi da 700 in ka gama cire kuɗin mai. Za ka je ka dawo a zo ana ta fama da mai kuɗin balas. Wata ran a ce ka ba da kuma kulli da ka je a ba da haƙuri ma a haka.
Kafin wannan hatsaniyar ƙasar Iran da Amurka, yaya kasuwar ke tafiya da aka samu hauhawar farashi?
Wannan gaskiya faɗan da ake yi wai mu ya shafe mu wallahi, ba iyakacin iya Iran ba da yake yi, mu ma Najeriya ya shafe mu. Mu faɗan nan bai da amfani a gurin mu. Har ga Allah zaman lafiya ya fi zaman ɗan sarki.
To ko me ke gudana wajen zuba man? Tambayar kenan da na miƙa wata mai aikin sai da man.
Kai, business ba daɗi, mu ma mun gaji da zagi.
Yaya sai da mai yake? Yau a nawa kike sai da lita?
To da safe da muka zo muna sai da shi 1182. Yanzu is 1230 naira.
To me yasa farashin ya tashi?
To wallahi ni ma an tambaye ni ban sani ba.
To sakamakon tashin farashin man na kuma leƙa tashar mota ta Sani Abacha Bus Terminal da ke Marabar Guku a jihar ta Nasarawa don ganin irin halin da matafiya ke ciki.
Sunana Abashi Anzaku. Wallahi fa dama Akwanga zan tafi, amma ga yanayin abin da yake ciki yanzu. Da muna tafiyan Akwanga da ɗan saukin kuɗi 3,000 da yan kai ko 4,000, amma yanzu gashi ana 5,000 har da yan kai. Yanzu fa yanda muke ma ban san me zai faru ba, ko mutum zai iya tafiyan ne ko zai koma gida ne. Ko muka yi tambaya me yasa kai ƙarin kuɗin nan, ana faɗa mana wai ai yaƙin da ake yi a can Iran shi yake kawo mana wannan matsalan da muke ciki. Sai kuma ga tunanin da muke mun ci, to ai mai da ake cewa yana da tsada, ai muna da mai a nan Najeriya, ya kuma abun ya zo yana tsada hakan wanda har ya shafe mu, muna cikin wahalan da ake ciki yanzu nan. In dan gwamnati za su mana su sa gidajen mai na CNG gas, yadda ake samun man petrol shi ma hakan a same shi hakan nan.
Don ya yi sauƙi ma waɗanda suke amfani da CNG gas.
Sunana Yahaya Suleiman, direba ne ni daga Kaduna State, Kubau Local Government, Ancau, taka lafiya. Ni na fito daga Lagos ne, to amma kasantuwar ni mota mai shan diesel nake amfani da shi, lallai mun shiga ƙalubale sosai a wannan satin. Sakamakon mun je Lagos, maimakon a kwana 2 ran na uku mu ɗauko kaya mu dawo, al'amarin ya gagara sakamakon mun samu ƙarin kuɗin mai kusan naira 600 ne ya haura akan abin da muka saba sha. Su kuma masu kayan nan sun ƙi yadda su ƙara mana farashin abin da ya kamata mu ɗauko kaya zuwa arewa. Shi yasa sai da muka yi kwana 5, sai ran na shida sannan muka ɗauko kaya. Kuma ga challenge na hanya. Farashin man nan daga naira 990 ya koma 1,600, wani wurin da 550, wani wurin da 700 ma. To amma ni gaskiya wurin da na sha mai 1,500 ne na sha shi, kuma a cikin garin Legas ne. Kaga yana da bambanci da sauran wurare da za a ce ba Abuja ba, ba Lagos ba.
Masu iya magana dai kan ce da ruwan ciki ake jan na rijiya. Hakan ne ya sa na kuma garzaya babban kasuwar hatsi da ke garin Auta ba laifi don ganin yadda farashin hatsin da sauran kayayyakin masarufi ke ciki. Na dai fara ne da jin ta bakin shugaban kasuwar, Mr. Filimon Ayuba.
Yaki da ake yi a ƙasar Iran shine ya kawo dalilin farashin abubuwa suka tashi. Yanzu dai abin da mudun wake yake kwanan nan, da kwanakin baya 700, 800, amma kwanan nan 1300 da 500.
Ta ina ne aka samu hauhawan farashi har da kaya ya kare? Wasu suna zargin kawai ku 'yan kasuwa ne kuka yi amfani da wannan dama.
Yanzu dai abin da ni sani game da hauhawan abubuwan da ya tashi, maganan man fetur da ya kara kuɗi a takai. To so fetur da ya kara, kuma direbobi da suke ɗaukan kayan na kauyuka da na birane da ko'ina su ma sun kara mata kuɗaɗen kuɗin mota, shine dalilin da kuma farashin sai ya tashi.
A nawa kuke ɗaukan kamar buhuna haka daga ƙauyuka zuwa nan kasuwanninku?
To lokaci da mai yana ɗan sauƙi daga can kauyuka, alal misali daga iri wajajen kauyuka wadda muka sani daga Jitata zuwa nan bai wuce 1,000 da wani abu ba, amma daga kwanan nan yanzu suna magana 2,000 da wani abu kowane babban buhu. Ƙaramin kuma suna neman 1,000 da wani abu. Kaga dole kuma farashin ya karu. A wannan wurare tashi daga iri wajajen Kokona haka muna ba da 600, 700. Yau ko ni yau ma aka kawo min kayana a naira dubu dubu ƙananan buhun nan.
Akwai wata hanya da za ku fito domin ku sauwaƙa wa talaka musamman a wannan hali da ake ciki?
To, in abubuwa suka taso haka ko kuwa abubuwa suka tashi, ya kamata gwamnati ta duba yadda abin zai kawo ma talakawansa sauƙi.
Alhaji Ahmad Yusuf Ruma dillali ne na kayan hatsi a kasuwar ta garin na Auta ba laifi a jihar Nasarawa. To ko yaya yake gudanar da harkar tasa?
Eh, gaskiya da muna sayan buhu 29 30,000, to amma yanzu sakamakon wannan juyin juyin sai gashi yanzu yana zuwa 35,000, 40,000. Da muna sayan kilo 210, 215, 220 highest. To amma yanzu last kayan da nake sai yanzu gashi nan ana ɗaukar mani naira 270 na sayi shi, saboda komi ya ƙara kuɗi saboda sakamakon wannan abin gana Middle East. Ina yin kayan hatsi daga nan ina kaiwa Ibadan, ina kaiwa Ogere, ina kaiwa Katsina, ina kaiwa Mashi.
To amma ana zargin cewa ku ke tsawwala kuɗaɗen don ku ƙara samun manyan kuɗaɗe.
Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Direct daga manomi muke saye. In mun ƙara abin da za mu ƙara ba ya wuce abin da saboda expense na mota da sauransu.
Na kuma yi kicibis da wasu mata masu awo suna hada-hadar hatsin a kasuwar.
Kina zubar waya jikar biyar 10.
Sannu madam, ya kasuwa?
Sai godiya ga Allah sa kasuwa muna alhamdulillah, muna samu, muna ci, muna walwala.
To na ga kina ta fama da awo ne daga 5 ma na ji ɗazun kin tsallake 10.
Eh, to gaskiya yawan ababuwan da yana gaba ne ya kawo haka.
To yanzu nawa ne mudu?
Mudu dama muna sayar da mudu a da 500, 600, yanzu muna saya 1,500.
To sunana Mrs. Abiola.
To Mrs. Abiola, yaya batun kasuwa? Kin zo sayan abinci ma iyali, yaya ake ciki yanzu?
To daman dai wake mukan dan siya a ce 800, amma kai surprisingly kai muka gani kawai yau kuma abun ya ɗaga ana 13 ana 15. To abun kuma is affecting us saboda daman ba haka muka zo da shirin siya din ba. Amma yanzu ka zo yanda ni na zo siya yanzu ana ce mun an ƙara kuɗin mai. To shi yasa transporter ɗin da za su ɗauka daga kauyuka su kawo maka mana cikin nan su ma to yanzu sun kara kuɗin mota. Amma to yaya za mu yi? A wanda masu okadan da suke ɗauka mana dama sai su ɗauke maka buhu 1,000, amma yanzu ka gani za su ɗauka yanzu ma na ce mana za su ɗauka 115.
To a yayin da nake barin wannan kasuwa Sai ga wata motar safa makare da buhunan hatsi, inda na tambayi direban ina suka yi daga nan, kana ko ya sha mai. Barka dai malam, ya aiki, ya ƙoƙari?
Mun gode mai gida, sunana Sabo, Sabo Philibus.
Ina zuwa ne na ganka da kaya cike a mota?
Za mu shiga Neja ne.
To yaya yanayin mai kuma yaya yanayin ɗaukan kayan?
Gaskiya mai gida, mai kam gaskiya ya ba mu wahala. Ala farashin mai da muka tarar shi a cikin kwana 2 nan, gaskiya ba mu tsammani ma za mu ya mu yi mu ɗauka kaya ma mu yi tafiya daga nan Auta zuwa Neja ba ma, yadda farashi ɗin ya ɗaga, farashin mai ɗin ya ɗaga.
To yanzu nawa ne ka sai lita?
Lita kusa 1,900 da ɗari tara da wani abu.
Farfesa Ahmad Adamu mai fashin baki ne kan rikicin Gabas ta Tsakiya. Na tambaye shi yadda yake kallon wannan yaƙi da ake gwabzawa tsakanin Amurka da Isra'ila ɓangare guda da kuma Iran.
Mashiga ta Hormuz hanyar ruwa ne wanda manya-manyan jiragen da suke dakon ɗanyen man fetur suke bi zuwa ƙasashen duniya daga waɗannan ƙasashen tekun Fasha, wanda a duk rana ana wucewa da aƙalla ganga miliyan 20 ta wannan mashiga ta Hormuz, wanda yanzu kulle wannan mashiga ɗin yana nufin kenan waɗannan ganga miliyan 20 duk rana ba su iya wucewa ba. Ma'ana kenan kamar an yi trap ɗin waɗannan gangan ɗanyen man fetur ɗin da ya kai wannan adadin, wanda idan aka kwatanta shi da adadin ɗanyen man fetur ɗin da ake samarwa a duniya duk rana, zai kawo ƙarancin man fetur da dama, kuma ƙarancin shi zai kawo tsadar shi man fetur. Bai wuce kilomita 33 ba. Wannan mashigar ce Iran ta hana, ganin cewa yaƙin tattalin arziki ya fi ma ita Iran ɗin sauƙi da a ce a yi yaƙin gaba da gaba.
To ko ina mafita ga 'yan Najeriya?
Kamar da na faɗa dai, ba wata mafita kai tsaye, saboda tattalin arziki ne na duniya a haɗe yake. Ita kanta Iran ta san me take yi dama don ta sa kowace ƙasa a cikin wannan hali, kuma ya daga cikin halin tsaka mai wuya da ita Amurka da Isra'ila ta kasance a ciki. Gashi yaƙi ne ba a kai mata hari ba, amma kuma an kai ma kowace ƙasa hari a fuskar tattalin arziki, wanda ita kanta ta Amurka da Isra'ila ita ma abin ya shafe ta. So abin ne kan mai uwa da wabi. Ƙoƙarin da kawai za a yi shine a ƙasashe a sani za a yi a sasanta, a tsakaita wannan yaƙi da samu sulhu da fahimtar juna. In ba haka ba abin zai ƙara tsamari. Kowane rana aka ƙara kwana, adadin man fetur da ke duniya yana raguwa, farashin shi yana iya kaiwa matakin da ba a taɓa gani ba a tarihin duniya, kuma zai jefa ƙasashe cikin talauci da rashin aikin yi da tsananin damuwa da kuma tsukewar tattalin arziki na arzikin duniya baki ɗaya.
Wasu masana dai na ganin cewar rashin ɗaukan matakan da suka dace ne akan lokaci daga ɓangaren hukumomi a Najeriya, wadda hakan ke daɗa cusa jama'ar ƙasar cikin halin ƙaƙanikayi. Addu'a da fatan al'ummomin wasu ƙasashe da dama dai su ne gaggauta sulhu a wannan yaƙi da ba a san irin illar da zai yi wa tattalin arzikin duniya ba. Ahmad Wakili, sashen Hausa na BBC daga jihar Nasarawa a Najeriya.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To masu sauraro, idan kuka leƙa shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu na cewa wane ne Ali Larijani, sakataren tsaron Iran da Isra'ila ta ce ta kashe. To duka-duka da aka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, a madadin Ibrahim Yusuf Muhammad da ya tsara shirin, sai Fatawul Muhammad da ya haɗa mana sauti. Ni Aisha Aliyu Jafar ke fatan mu sha ruwa lafiya da sashen Hausa na BBC.